Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a lalitarta da zai ishi buƙatun Najeriya baki ɗaya, kamar yadda shugaban kamfanin Aliko Dangote ya bayyana. Da yake magana a ƙarshen mako, Dangote ya ce matatar na da mai sama da lita miliyan 500. Kalaman nasa na zuwa ne daidai da lokacin da direbobin manyan motoci masu dakon mai ke yajin aiki a jihar Legas, sakamakon abin da suka kira cin zali da 'yan sanda ke yi musu a titunan birnin. Ya bayyana cewa matatar na da lita sama da rabin biliyan. Matatar na samar da albarkatu isassu kamar fetur, diesel da kuma kalanzir domin amfanin 'yan Najeriya 100%, inji Dangote. Ya kuma bayyana tawagar wakilai daga ƙasar Zambia cewa dama matatar an yi ta ne ba don Najeriya kawai ba, an yi ta ne domin amfanin 'yan Afirka baki ɗaya. A nan kuma alƙaluma sun yi nuni da cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a rubu'i na huɗu na shekarar ta 2024, haɓaka mafi sauri a cikin shekaru 3, kamar yadda alƙaluma suka yi nuni a yau Talata. Arzikin cikin gida Najeriya ya haɓaka da kashi 3.46 da aka samu a rubu'i na uku na shekarar ta 2024. A rubu'i na biyu na shekarar ta 2024, tattalin arzikin ya haɓaka ne da kashi 3.19, yayin rubu'i na farko kuma ya haɓaka da kashi 2.98. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce ɓangaren tafiyar da ayyuka na tattalin arzikin shine kan gaba wajen haɓaka da kashi 5.7 inda aka kwatanta da shekarar da ta gabace ta. A shekarar ta 2024 jimilla tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka ne da 3.40 inda aka kwatanta da kashi 2.74 a shekarar 2023. Duk da haka, haɓakar bata cimma alkawarin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka na haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kashi 6 ba a shekarar ta 2024. Jam'iyyar NNPP ta magantu kan dakatarwa da aka yi wa Sanata Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisar wakilai guda uku a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP ta bayyana dakatarwar da aka yi wa Sanata Kawu Sumaila da 'yan majalisun a matsayin mara inganci. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP, Dr. Ogini Olaposi, ya bayyana hakan yayin da yake martani kan dakatarwar a ranar Talata. Ya bayyana cewa dakatarwar ba komai bace face wani yunkurin na ɓata sunan jam'iyyar NNPP ta asali. Reshen jam'iyyar NNPP na jihar Kano dai ya sanar da dakatar da Kawu Sumaila, wanda ke wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattawan, tare da wasu 'yan majalisar wakilai guda uku a ranar Litinin. Olaposi ya bayyana cewa ba a sanar da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar ba kan zargin na cin amanar jam'iyyar da ake cewa 'yan majalisar sun aikata. A cewarsa, mutanen da suka bayyana dakatarwar suna cikin ƙungiyar Kwankwasiyya, wacce yarjejeniyar haɗin gwiwarta da NNPP a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 ta daɗe da zuwa ƙarshe. A ƙarshe, Oginni ya buƙaci hukumar tsaro ta DSS da ta gayyaci duk waɗanda ke haddasa rikici domin su amsa tambayoyi. Ƙarshen labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.